Zama da kishiya, zama da kishiya. Zama da kishiya, sai haƙuri abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba 'yar uwar rikici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan 'yar uwar ce ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar rabu ce ita kishiya ba gaba.
Hajiya.
Lafiya lafiya ta kalau ta ce in gaida ke.
Allah.
Wallahi. Na jaririn.
Baby, tana ciki tana bacci.
Bara ta huta.
Wallahi.
Ina wannan? Cikin ina. Wai ta kullun shiga take?
To ba ta yi kane kane ba. An samu dama.
To ko dai tana ɗan gaji.
Ai yanzu da ke ina shirye-shiryen karɓar aiki na gobe.
Eh to ai ke kwara ki karɓi ma girkin ki.
Gobe nake shirye-shiryen karɓar aiki.
Gaskiya kwara ki karɓi girki.
Ya riga ya amince.
Oh ya amince? A ki karɓi girkin ki wallahi ki dinga yi.
Ni yanzu so nake in ba da a siyo min da abubuwan da ya dace a siyo min.
To ai kina da komai.
Akwai na abubuwan da ba a rasa ba. In ga kuɗin cefane na a sama kenan zai tashi.
Gaskiya ne.
Wallahi gobe.
Hajiya ta ce in gaida ke sosai tana gaida ke.
Ai kuwa ina amsawa sosai Allah sarki Hajiya.
Wallahi ga ta ce in gaida ke.
Ina amsawa.
Zama da kishiya. Zama da
Ai ina so ma na je wallahi.
Dan Allah.
Allah.
Ita kishiya ba gaba.
Yaro man kaza. Ai kaɗan ma ta gani. Wannan ma so mun taɓa ne.
Na ga alama ga ta nan sole sole.
Lalle sole sole. Akwai abin da ma na ajiye miki fa.
Dan Allah mene?
A'a kuma sai in gaya miki? So nake in baki mamaki.
To shikenan.
Ba ma buƙatar yin wani abu a ranar farko, ku tura ta ta tafi kawai. Idan ta je bayan sati ɗaya in wani abu bai faru ba, ku dawo ku yi min bayani.
Iya zuwa ba sai an bata ba sai an bada komai ba.
Idan ta je bayan sati ɗaya in wani abu bai faru ba, ku dawo ku yi min bayani.
Tunda ya ce mu tafi kawai mu tashi mu tafi Aminiya.
To shikenan. To za mu koma boka.
Ku fita da baya, ku ɗau takalmanku a hannu. Kar ku sa takalmanku.
Kada ku a hannu.
Wa alaikum salam. Iya.
Sadiqa. Shara ake ta yi ne haka?
Kun dawo?
Mun dawo, kin ganin nan na gaji likis.
Sannu da
Yawwa, kina ta aikace aikace.
Wallahi.
Ha. Ina Nabila fa?
Nabila na mai da ita gida, kuka ta fara yi shine na mai da ita gida.
To,
Ina.
Allah dai sa an yi nasara. Don wallahi ni yanzu na shiga gidan har na fara rayawa idan na zama matar gida.
To ƴan nema, ‘ya'yan yanzu kenan da ba ku da kunya. To idan so kike ki ji yadda aka yi, in gaya miki, mun je abin da mutumin nan yake nema kuɗi kusan 100,000.
100,000 iya?
100,000. Amma ai ba wani abu ba ne idan buƙata ta biya. Ba komai, ko a jikina ma ni ban ji ba. Ai tururuwa ta ce ranar nema kai ya cire. Ai ba wani abu ba ne.
To gaskiya ne ba wani abu ne tunda gaskiya kin ga Alhaji Habu kuɗi gare shi sosai. Idan Allah ya taimaka na shiga gidan kin ga duk kuɗin da za a abubuwan za a samu har a je a biya kuɗi.
Kin gano kenan, ai shi yasa ni ma ko razana ban yi ba. Duk yadda za mu haɗo kan kare da doki haka za mu haɗa a je a miƙa. Amma yanzu bai ce sai an bashi gaba ɗaya ba. Mun ɗan ba da wasu, zai kuma lamunce mu wasu idan buƙata ta biya sai a biya. Ai kin ga aiki ne mai kyau.
To ba matsala.
Allah dai ya tabbata mana da alkhairi.
Amin ya Allah.
Ke kike mafarki ko ni nake mafarki na zama surika attajiri? Dan na gaji ke na ɗauko kishirwa, akwai ruwa mai sanyi a randan nan ɗan samu min ɗan sha.
Eh, bara in je in dubo miki.
Kai. Zan ɗan zauna nan. Ayyo Allah na.
To ai hakan ma yayi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, ƴan reno an fito?
Dan Halima ina kwana?
To, ni dai na ga ranar da wannan abin zai ƙare, Allah ya yaye maki. Allah ya kawo miki miji ke ma ki huta. Kullum ana cikin baƙin hijabi. Oh, ni jaraba.
A'a, Sadiqa.
Mutum ba hali ya sayi abu sai an je an sayi irin shi.
Ya mama taku lafiya ƙalau.
Ina kwana? Ina gajiya.
Madalla. Tun ɗazu mutuniyar taki tana nan tana ta fitina. Wai bata ganki ba.
Wallahi in nace ma bata nan ta tafi unguwa shi yasa ma ban shigo da wuri ba.
Allah sarki. Yawwa, dama ina so in gaya miki. Gobe in Allah kai mu za ki raka ni gidan su Hajiya.
To da yaushe?
Da safe. Kin san bana so in tafi da rana in ɗiban ma Nabila rana. Da safe kamar ƙarfe 9 dan Allah ya zama 9 kin shirya dan 9 dot za mu tafi.
To ba matsala, Allah ya kai mu.
Ko ba damuwa. Mu ce mutuniyar taki tana tana ta fitina.
To mu je in ɗauko ta.
To shi kenan.
Iya, kin san labarin ku da ɗazu nake son baki mutane suka yi yawa? Hakan mu dai ya kusa ya cimma ruwa.
Me kike so ki gaya min ne?
Wai daga ɗazu ina riƙe da Nabila, Nabila ta fara kuka sai na ce bara in kai wa uwar mijinsu. Sai cewa ne bara in ji sai uwar mijin ta ce in kawo ta. Ina zuwa fa ta fara yabo na ta ringa yabo na daga ƙarshe ma cewa ta yi wai sai za a haɗa ni aure da baban Nabila.
Iye? Haba! Ni na ga kin dawo da wuri. Kin shigo da sauri haka kina son ki magana sai kika shiru. Ita kuma mai da ta biyo bayan ki, ita ma ta dan tsaya haka sai ta bige da yi miki faɗa wai ya kika taho. Baki tsaya kin ji abin da take ce miki ba. Ita ma bata ce komai ba. Dama shirin maganar kenan?
Shi ne dai dalili dan ita ma mai ran da ta tambaye ta me shawara ta ce ita ma ta amince ta baya goyon baya aure ni. Domin idan aka auro ni ba ita aka yi kishiya ba ita an game mata kishiya. Ni kuma kawai sai na fara kukan ƙarya na gama koke koke na dan kar su gane abin da ke cikin raina ne kukan ƙarya na taso na gudo shine ta biyo bayana.
Ai ita ba abin da zai dame ta kenan ba. Ai ita dama Allah Allah za ta yi a haka saboda wannan mai zumomin bakin ta dame ta. Ita yanzu burinta ta samu wacce za su haɗa kai. To kin san wani abu? Hakan da kika yayi, ki ɗauke kafa da zuwa gidansu. Duk irin nacin da mai ran za ta yi miki, to kar ki je saboda kar su ga alamun ma dama muna son hakan. Kin ji na gaya miki. A'a, al'amari fa yayi. Kin san wani abu? Dama fa boka ya gaya mana cewar a cikin satin nan za mu ji kwakwarar magana. Kin ga ko ga abu ya faɗa. Kin ga kuma gashi gamuwa da kasawa?
Gashi aiki ya fara tabbata.
Ai ba abin da za mu ce da boka. Kai, haba, ki ji wani labari dan Allah gunin daɗi. Ki ce in kwanta in bacci da mai shari. Wayyo Allah na. Kai. Kin ga dai
Iya, ko har yanzu iya Zulai dai shiru ko lafiya?
Ai ko kamar kin shiga raina.
Ni ma yanzu abin da nake faɗe kenan a cikin zuciyata na cikin gaba ta zo ba. Amma tun da hanna ba sallahu tana zuwa idan aka gaya mata za ki ganta ta taho. Za ta ɓata lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
A'a.
Ya halal, ya halal.
Hai, wannan abu yayi daɗi.
Ya halal kin Za ki dan zauna ne?
Wanke wanke kuke yi ne haka? Zan zauna bakin rijiya.
Kya ɗan raba nan?
Bismillah, ni fa rijiyar nan taku tsoro take yawa.
A'a ba komai danja.
Ga matsarka ɗirka masha Allah kan mi ciki. Dan ciro mu wannan sai ya zama wahala.
A'a ba za mu ga wannan abun ba. Mu ji wai mugun labari.
To Allah ya tsare.
Ya garin?
Wallahi gari lafiya ƙalau, ya aikin?
Alhamdulillah.
Kin gani na fita unguwa. Wallahi ban yi tunanin ma zan daɗe haka ba.
Allah sarki.
Kuma sai na ga tafiyar ta yi tsawo.
Ai in gaya miki. Yar gidan naki ce ta ji shiru shiru baki zo ba har ta kagara take ce har yanzu baki zo ba, na ce kin ga ta riga ni a fili, ni ma ina zancen a cikin zuciyata.
Allah sarki Sadiqa kenan, to gani na zo. Me za a bani ne ko menene labari?
Kin san wani abu? Gidan uwar miji za su je. To shine na ce ba a tafi da ka ba.
To.
A kira ki gara a shirya a tafi da ɗan shiri.
A lallai kam.
Eh.
A to gaskiya ne wannan abu ya min daɗi.
To shine fa.
Yanzu bari in tashi in je gida in ɗan ci abinci, kin ga na dawo da ɗan yunwa ta a ciki.
Ai dama.
In na ɗan ci abinci na ɗan kintsa sai in taho, amma dan Allah na san ki aminiya da nauyin jiki.
Eh. Ina!
Yawwa. Ki yi ƙoƙari dan Allah ki shirya da wuri.
Ai yanzu muna Ai insha Allah muna ƙarasa wannan ina shiga zan kintsa. Ai jiran ki ma zan tsaya.
Ba matsala.
Ba matsala, Allah ya taimaka. Sannan ki fa da ƙoƙari. Ai ni na rasa ma da wani irin baki zan miki godiya. Ai ke kalmar godiya ma bata yi ba a gurin ki, ta zama ƙauyanci.
Oyo Allah. To shikenan zan je gida.
Sai dai Allah ya bar zumunci.
Sadiqa ba magana ne? To shikenan.
Kuma ta matsa da ki zo ba?
Sai kun gani.
To shikenan.
Yawwa.
Yawwa.
Yawwa. Sannan gode. Allah shi albarka. Da yanzu na fito daga gida na shasha ruwa a ƙoshe nake.
Allah sarki.
Ya kuna nan dai ƙalau ko?
Lafiya ƙalau mama.
Ba komai. To na yi ta kiran wayarsa na ji shiru. Na kira na kira na ji waya shiru. Shi yasa na ce bari in taso in zo in ji. Lafiya?
Eh, ai da yake sun fita unguwa da ita amaryan ne.
Awo. To ba laifi. Amma dai suna zaune lafiya ko? Kuna zaune lafiya ƙalau ko?
Eh to, ba wata matsala.
A'a. To da bayani. Eh to kin ja aya. Akwai matsala. Me yake faruwa gaya min?
To, dama ai ba wata matsala ba ce mai yawa.
To.
Kawai dai amarya tashi ce akan girki. Wallahi mama, tun da yarinyar nan ta zo gidan nan abinci yau gishiri bai ji ba, sai gobe an yi magi babu. Ranar ma da ta yi abincin yayi daɗi muka ci gaba ɗaya washe gari muka tashi da gudawa.
Subhanallah.
To ko dabbobi ba ma iya ba abincin idan ma aka yi sai dai mu zidda saboda kar ka ba dabba ta je ta ci ta cutu.
To a wannan asara abinci ce. Wannan ai asaran abinci ne. Ana zaune ƙalau ni wannan yaro ban san inda je kwaso wannan tagwangwama ba. Ana zaune ƙalau ya tashi ya je rakito aure. To ga irin shi nan. Aure za ka yi aure ba za ka yi bincike ba? Saboda Allah da Annabi abinci a dafa shi mai yawan gaske a kasa cinsa a gida sai an zubar da abinci a dabbobi ma ba za a iya basu ba? To ina so in gaya miki. Ya ci gaba da shi da amaryarsa su je su ta ran girkinta su ci gaba da cin abincinsu suna kashin su can su suka sani. Ke abin da nake so da ke gidanki ne. Idan kika ga za ta yi girki nemo wanke tukunya ki ɗora girki ki ɗora abin da ranki yake so ki ci. Kada ki kuskura ki ɓata wa kanki lokaci yunwa ta je ta shige ki ba gaira ba dalili.
To mama, ni ba ma wannan ne ya fi damuna ba wallahi mama. Tun da yarinyar nan ta zo gidan nan, 'yan sace-sace suka yawa. Yau ya ce an ɗauke mashi 30,000. Jibi ba 50, kullum a cigiya a gidan nan wallahi tun da ta zo gidan nan kullum a cigiya Alhaji yake.
Sata kuma? Ai bai taɓa gaya min ba.
Zama da kishiya sai haƙuri abin
Bai taɓa gaya min wannan maganar ba. Ai da ya gaya min ko da na san na in an yi maganin abin.
Ni ai na zata ma ya gaya miki Hajiya.
Ai ba zai faɗa ba, tana gaban goshinsa ina zai faɗa. Sai dai ya fito ku ya muku mitan yana ce an yi masa kaza an yi masa kaza.
Amma ba zai faɗa min ba. To ina so idan ya dawo ki ce maza ina neman shi ya zo ya same ni. Ban yarda da wannan albozarancin ma, hatta abinci da ake albozarancin sa ban yarda da shi ba. Dan me? Ka sa kuɗinka ka siyo abu a girka maka abu a kasa cinsa ana zubar da shi, mai amfanin sa.
To amma Hajiya, in kika mishi magana sai ya ga kamar ko na yi munafurcin sa ne.
Ba ruwanki, ni na san yadda zan yi magana. Ni na san yadda zan fito masa. Kin ji ko? Ƙyale ni da shi. Ba ruwanki.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Nabila, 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 kalle ni nan. Nabila, ya mai kama da babanta. Nabila, kalle ni nan. Yaya? Nabila. Nabila, zauna da kyau. Nabila. Nabila ya mai kama da babanta, ya mai kama da babanta.
Ke, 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 ƴan reno. Me kama da wa? Iye, sabon salo. Har an samu matsayin da za a shigo mana falo, falon ma falon miji, ki zo na daidai kofarsa, kina wani waƙa mai kama. To, ke, waye ma ya gaya miki tana kama da ubanta? Mai kama dai da uwarta mai tsarin tsohuwar Vespa, rigijib rigijib. Da Allah tashi ki bani wuri. In zo Nabila. Tashi, na ce tashi ku bani wuri. Ke juyo ma ki gaya min, a ina kika taɓa ganin fuskan ubanta har kika san suna kama da uban? Wani mai kama da ubanta, mai kama da uwarta dai mai tsarin tsohon Vespa rigijib rigijib. Tashi ku bani wuri da Allah, fita. Fita, tashi. Shaidan kuma tu kama da uwarki munafukai. Allah ya sa dai kake ɗauki munafurcin uwarki. Da Allah tafi daga nan. A je yarinyar kuma ki zo ki wuce gidanku. Haka kike kullum sai kin ga an kusa gama abincin rana ki zo wani ya reno. Shegen fitinan mutane. To, yau rufe ɗakin aka yi? Matan nan sai na ɗau gagarumin mataki a kanta don na san Alhaji ba zai rufe ƙofar nan ba sai dai ita. Bari in same ta. Me kama da ubanta. Za ki fito ki same ni ki gaya min yadda aka yi kika ga fuskan uban har kika san suna kama.
Kina nan da wani rakwakwaɓar wayarki.
Eh mana, ɗaya ta wuce ɗaya ta hajiya.
Wace ce ta Hajiya? Ƙarya kike. Wannan jagalgalalliyan waya?
Ƙwarai da gaske, ai da wannan kika sani.
Ni mata suna da samarukan da suke kawo musu danƙara danƙaran wayoyi.
Ta ni ban da saurayi.
Yo to daman ke aikan yarinyar nan ina ga sadaka ki za mu bayar.
Allah.
Eh mana. To ya Hajiya?
Alhajiya lafiya ta ƙalau.
Masha Allahu.
Hajiya, gani ne kina ta wani ƙara ƙiba kina fresh maimakon ki ɗan rarrame kuma ƙiba ke ƙara. Kwana biyu na wala kin yi ƙato.
Allah.
Wallahi.
Rama ko kika ce? Ni me haɗa ni da rama? Hankali na a kwance a gidan mijina. Abin da zai ramar da ni wallahi, abin da nake so da ke dan Allah, in kin koma gida, ki ce ma Hajiya dan Allah dan Annabi ta ƙara taimakawa dan Allah akan abin nan.
Ayo ni na ruwa na, ni ma ita yayi ce. Wallahi ni ma zan ƙara taya shi, zan ƙara masa ƙwarin gwiwa. Tunda kina so. Wa alaikum salam.
Wallahi tallahi kuwa.
Zama da kishiya sai haƙuri, abin akwai wuya.
Sai ta lallo da fululluka za ta zauna?
Kai, kai, saurara. Ku saurara, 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 dariya kuke mun?
Dan Allah ɗan yi haƙuri wallahi. Na ga sai kin ɗaɗɗora fululluka ake iya zama. Yi haƙuri.
To kun san ma kuke wa dariya?
A'a.
Wanda ya aje mu a gidan nan, wato Alhaji, mijinki, ke kuma yayanki.
Eh.
Idan ita Ramla bata san yadda, ai lokacin da ya auro ni ba haka nake ba. Sannan kuma idan ita Ramla bata san yadda ake yin cikin ba, ai ke kin sani tunda da ke muke canjin kwana.
Sosai ma kuwa, tunda ke kullum baki da aiki sai miji.
Sannan ke kuma Ramla shawaran da zan baki, kina nan kamar haihuwan kalan hanji, ma'ana an manta da haihuwa aka same ki. Ki yi ƙoƙari ki samo miji ke ma ki shige daga ciki, ba wai ki zo gidan matan aure gidan wanki kina tada hankali kina haɗa munafurci da husuma ba.
Ni ma ai min irin wannan ko?
Ehe.
Ni ce haihuwar kalan hanji?
A ƙara ta dai a sauka lafiya.
To, Allah raba lafiya.
To ai dama ba tsohonki ne zai raba ba, Allah ne zai raba. Kuma addu'a ina yi, mahaifiyata tana yi min ehe.
Ba komai jiki, ni na san darajar iyayena, da ba a san darajar su ba a ƙauye. Ta saba zagi. Ba a san darajar iyayen ba, to a samu tarbiyya mai kyau ba.
Wallahi ta zagen sai na kaɗa ta da wannan tsohon cikin, ni ba ruwa na da wani yaya.
A'a, a'a. A'a, bari Ramla, wannan abin daman ba ciki ma idan na kama wannan ai sai in kashe ta. Ballantana da wannan cikin.
A to ai na ga tana niyyar zagin ki ne, ni ko ta zagen ba ƙyale ta zan ba.
Kin ga Ramla, mu je tashi mu je ma ɗaki.
Mu je.
Bari in kulle ɗakin mijina.
A.
Daman makullin na hannuna.
Can ta zo fa za ta shiga.
A'a, bari.
Munafuka ta kwana.
Eh mana. Ai yanzu kulle ɗakin mijina nake, zo mu tafi.
Za ta je ta ɗan hali. Ha.
Zama da kishiya, zama da kishiya.
Ina wuni Baba Jibo, an wuni lafiya?
Ina gajiya, ya gari?
Lafiya lau.
Daga ina haka ne?
Wallahi iya ce ta aike ni unguwa.
A'a, to ya gida, ya mutan gidan? Ai dama ina nan ina ta tunanin zan leƙo, zan shigo gidan.
Allah sarki, lafiya dai ko Baba Jibo?
To lafiya mana, ha? Ai abin alheri ne. Zan zo ne akan magana dai da kika sani wadda yake kuma ba sai an abin nan ba.
Ban fahimce ka Baba Jibo.
To, kin san dai tun kina ƴar ƙanƙanuwa hankali na yake kanki, nake jin ki a raina. Zan zo magana aure.
Haba Baba Jibo, gaskiya ka daina irin wannan magana. Ya za a yi ka ce kana sona da wannan sana'a taka za ka ce za ka riƙe?
La ilaha illallah Muhammadar Rasul. Wannan sana'a kina tsammanin ƙaramar sana'a ce, kin gaba wannan gadon ƴar gata ne. Kin san abin da nake samu ko anan? Ai sai in riƙe mutum 30 da wannan sana'ar da kike rena.
Ni gaskiya Baba Jibo ka daina min haka, ni ka daina min haka. Ina ganin girman ka, ina ganin kai dattijo ne. Kullum ina tsugunawa ina gaishe ka, yanzu ka tare ni ka ce kana sona. Ni wallahi ka ban kunya kuma ka zubar da girman. Kar ka ƙara cewa kana sona dan ni bana son ka.
Zama da kishiya sai haƙuri abin akwai wuya. Ita kishiya ba gaba 'yar uwar rikici. Shanin zuciya kisa tsanar zama da kishiya. Dan 'yar uwar rikici ko a gida zancen gaskiya. Zaman duniya sai haƙuri kuma da juriya. Faɗar rabu ce ya faɗa kuma ya jaddada. Zama da kishiya, zama da kishiya.